Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya shine daidai da abin da yake a yanzu a aikace da talaka da yake gani.
Kusan ƙasar mu tana da arziki fiye da yadda mu muke gani a hannunmu, amma sai dai mu dinga ji a labarai wanda saƙon baya isuwa wurinmu. Kuma sai a fitar da rahoto da yake nuna cewa muna cikin wadata da zaman lafiya, kwanciyar hankali.
'Yan Najeriya kimanin miliyan 139 ke fama da matsanancin ƙangin talauci, amma ba in ji ni ba, in ji Bankin Duniya. Ko me gwamnatin tarayya ke cewa game da wannan batu? Fadar shugaban ƙasan ta ce Bankin Duniya ya yi amfani da wani ma'auni wanda ke kallon duk wanda baya samun sama da dala 2 a rana a matsayin talaka. A don haka ne muka zanta da wasu 'yan Najeriya domin jin ta bakinsu game da wannan batu.
Su bincike ne suka yi zahiri, suka tafi har ƙasa, suka binciko abin da suke gani shine gaskiyar zance. To ita kuma gwamnati kaga watakila ita ma ta samu wasu alƙaluma ne da take ganin za ta dogara da su. To amma a matsayin mu na 'yan ƙasa, mu ne za mu fitar da hukunci akan wannan abu da ya faru. To a zahirin gaskiya su sun ce mutum miliyan 139 ne. So in ka kalli misali, mu ɗauki kaman arewacin Najeriya. So ai kusan kaso 70% na waɗannan mutane zaka ce suna rayuwa ne a cikin talauci. Domin ka shiga ka kalla, ana magana yanzu talauci ma ai is multidimensional ne, saboda talaucin ya taɓa kowane ɓangare ne. So kaga su sun tattara talaucin gabaki ɗaya sai suka fitar da bayanin su. So in ka shigo gaskiya ka kalli yadda mutane ke rayuwa yanzu, kai ka san talaucin ya wuce mutum miliyan 139.
To gaskiya ra'ayina ni ina goyon bayan maganan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗi. Saboda gaskiyar magana mu 'yan Najeriya mu ke ciki muke tantancewa. Saboda kana rayuwa yanzu aƙalla ba a kasara ba za ka ga 10,000 ga magidanci sai dai ya lallaɓa daga safe zuwa dare, ba za ta ishe shi ba. To kuma idan ka lissafa albashin shi, nawa ne albashin? In ka fito kai baka samun kuɗin da ya kai 5,000. To kaga gaskiya kamar yadda ta faɗi gaskiya ne wannan magana. Wasu suna ganin kamar cewa idan kayan noma ya sauka a kamar sauƙin rayuwa ya samu, wanda kuma ba haka ba ne. Matsawar kayan kamfanoni ba su sauka ba, ba a rage musu farashi ba, to ai da sauran aiki.
Ni a nawa ra'ayi rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kama da abin da yake daidai, duba da yadda ita gwamnatinmu ta dinga ciwo bashi ba adadi, ta ci bashi, ta ci bashi ba adadi, kuma sannan wannan bashin da ruwa, bacin wannan bashi akwai ruwa a ciki, an zo an daddaura ma 'yan kasuwa da sauransu masana'antu da haraje-haraje, wanda dan ta nan ake tatsan talaka, ake ƙara tatsan talaka, rayuwa ke ƙara tsanani. To don haka gaskiya rahoton majalisa zai iya zama, ai Majalisar Ɗinkin Duniya ko zai iya zama abu ne wanda shine sahihi, duba da irin wannan halin da aka jefa 'yan ƙasa a ciki.
Ra'ayina dangane da wannan batu na majalisar.